Farkon shi. Duk lokacin da aka ce an fara samun jayayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai kaza, wasu so ce a ga yadda za a yi, to nan aka fara samun matsala. Tun farko ya ce za a fita, a ya ce za a yaƙi a cikin gida, a bari su Qurayshawan su shigo. Idan suka zo, mun san lungu-lungun Madina, mun san yadda za mu musu ƙofar rago mu kama su. Matasa suka tashi suka ce a'a, ba zai yiwu ba, tun zamanin jahiliya ba taɓa shigowa cikin Madina an yaƙe mu ba, balantana yanzu da Allah ya karrama mu da musulunci. Saboda haka muna ganin a fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan abin da ya zo in ba wahayi aka yi masa ba, to yana bin shawara ne. Wa amruhum shura bainahum. Shikenan ya koma ya je ya sha ɗamara, ya shirya cewa to a fito, a fito. Sai mada manya da tijai masu hankali sai suka ce a wannan saba wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi ya ce a yi kaza kuma waɗansu zo ce ga yadda za a yi? Sai suka zo ce ya Rasulullahi, mun yadda a zo a zauna a jira su zo. Sai ya ce a bai kamata ga annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi ɗamara ya shirya zai fita kuma ya dawo ya ce ya fasa, kawai a fita. To kun ga an samu tangarɗa tun farko, na ɗaya kenan. Abu na biyu, an fito da munafukai da dama, sun kai kusan su 300 da wani abu. An tafiya da su, sai da aka je kusa da Uhudu sai suka zame, sai suka dawo, suka firgitar da shauran muminai. Masu raunin imani ma suka sake bin su. To kaga nan ma an sake samun matsala. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya strategy na yaƙi. Akwai wani ɗan dutse za ku gan shi, an je ana zuwa ana hawa kan shi ana ziyara, ana kiran shi Jabalin Rumat. Wannan dutse manzon Allah sallallahu alaihi ya zaɓi waɗansu gwaraze waɗanda suke sun iya harbi da kibau, ya ɗora su akan wannan dutsen, ya sanya musu shugaba, ya ce to ga umarni guda ɗaya, mu za mu gangara can za mu tari kafirai, ku kuna kan dutsen nan, ko kun ga mun yi nasara ko kun ga ana nasara a kanmu, kar ku sauko daga dutsen nan, ku tsaya a wannan wurin. Kaga an ba su kiliya umarni, ba wani maganan abin da yake neman tawili, ko mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu, ku tsaya a wannan wuri. Haka suka zauna. Khalid bin Walid a lokacin bai musulunta ba, yana can jikin dutsen Uhudu ta baya. Su ma sun raba kansu kashi biyu, wasu sun zo ta gabas, wasu suka zo ta yamma, da shi da 'yan tsiraru. Aka je aka fara gwabza yaƙi a wannan fili na Uhudu. An fara ba ɗau lokaci ba sai musulmai suka fara cin nasara, suka fara koran kafirai, kafirai suka fara yadda kayayyakinsu suna gudu, sai aka fara ɗiban ganima. To a nan ɗamatul kubura ta faru. Shi Khalid bin Walid ya hango da ya ce tun da waɗannan mutanen suke kan dutsen nan, bayan da za mu yi mu ci nasara a wannan yaƙi. Saboda haka sai ya ja tawagarsa kawai za su fita gefe, su fita su kewaye ma su tafi abinsu. Sun san wayancan sun shiga cikin matsala. Kawai waiwayo sai ga sahabban da aka ba su kibau ɗin ya ga suna gangarawa, sun fara suna zuwa iban ganima. Sai ya ce to ai ta faɗo. Sai ya karkato da ya rundunan yaƙin suka hauro dutse ta baya, suka zo suka samu shugaban da wayanda suka ɗan tsaya tare da shi, suka bubbuge su kashe su. Saboda haka can ana ta yaƙi, sai gashi an sa musulmai a tsakiya, an sa musulmai a tsakiya, ana ta fafatawa. Sai ga wa'annan sun zo suka fara kashe musulmi ta baya, wayancan da suka gudu su ma ya suka dawo. Saboda haka aka sa musulmai, musulmai suka ruɗe a wannan lokaci, har ma suka fara kashe kansu da kansu. Dan ana kashe baban Huzaifa, shi al-Yamani, ana aka kashe shi, musulmai kuma suka kashe shi saboda tsabar ruɗewa. A nan aka kashe sahabbai kusan 70.
Aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rotse, aka fasa mishi kanshi, aka karya mishi haƙorin shi, abin da ya ba kyan gani. To wannan abin da ya faru daga ƙarshe aka yi nasara, aka kore su, kafirai suka tafi. To bayan sun tafi suna ganin sun yi nasara, domin sun yi alharbu dama sijalun yawmun laka wa yawmun alaika. Wata rana idan ka yi ka ci nasara, wata rana kuma a ci nasara a kanka. Saboda haka wa'annan sahabbai suka kasance suka komo gida, wannan an karye shi ya karye, wannan ya ji ciwo, wannan masu a jikin shi, wannan gashi nan dai, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, har aka zo aka samu bayan an dawo ba a huta ba, an fara jinyan waɗanda ba su da lafiya, wahayi ya zo. Wannan wahayi da ya zo yake bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su koma su bi wa'ancan ɗin waɗanda suka musu kace-kace ɗin nan, su koma su bi su. Wani abu sai Allah maɗaukin sarki. Kaga imani a lokacin akwai waɗansu wanda da ba su iya fita ba, kaga sun samu dama, sai suka ce to yanzu su ma su fresh za su bi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, duk wani wanda dama ba da shi aka je wannan yaƙin ba to kare bi mu. Wannan ne da yake karye kafar shi a karye, wannan kunnen shi an yanke, wannan kaza, wa'annan dai masu ɗingishin da shauransu su za su zo su tafi. To su Qurayshawa da suna tunanin su dawo su ƙarasa mutane a Madina. To kasancewar sai suka ji labarin cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da al'ummansa sun taho kuma za su bi su. Suka ce a wa'annan mutane ashe ba da wasa suke ba. Don haka maimakon haka ya za su yi yanzu in sun juya sun gudu za a ce sun ji tsoro. Haka ne ko? In sun juya sun gudu za a ce sun ji tsoro. In kuma sun tsaya ba san irin tanadin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi har ya dawo ya ƙarfafa musu gwiwa, ya dawo ya ce bari ya dawo ya yaƙe su ba. Wannan matsala ce babba wanda ya kamata su yi tunani a kai. To sai suka samu wani daga cikin munafukan Madina, sai suka gaya mishi cewa ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi cewa wato dukkan gangami da aka yi da kayan yaƙi waɗannan mutane sun shiryo ga sunan suna dawowa. Don haka yana ba su tsoro su koma, ba za su iya da waɗannan mutane ba, ba za su iya ba. Saboda haka su ko mumine da aka gaya musu haka, faqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu kuma madalla da wanda muka wakilta ma al'amarin mu. To shine Allah ya saukar da wannan aya, innama zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'a. Ba komai wannan dai ba kowa ba ne face shaytan, yukhawifukum awliya'a, yana tsorar da ku wato shaytanu ƴan uwansa majibinta al'amarinsa. Fala takhafuhum, kada ku kuskura ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minin. In dai kun kasance mu'minai to Allah ya ce to ni kaɗai za ku ji tsoro. Kaga wannan sun samu ƙarfafawa daga wajen Allah. Don haka tsoro, alkhawf, kalman tsoro fi afdal muqamatid din, ita ce mafi girman daraja na addini. Duk mutum in baya tsoron Allah to banza ne shi, kowane ne shi. Kuma kowane ne mutum in yana tsoron Allah shikenan shine mutum. Don haka Allah maɗaukin sarki shi san wane ne yake tsoronsa, shi san wane ne baya tsoronsa. Don shi ya halitta, shi ya sanya, ya san zuciyar kowa. Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta shi ya san komai na halittansa. Don haka Allah ya yabi waɗansu ya ce su ne suke tsoronsa. Ya yabe su ya ce su suke tsoronsa. Shin Allah kuskure yayi? Yace innama yakhsha Allah min ibadihi Al-ulama. Allah ya ce malamai wayannan ne da kuke zagin su, wayannan ne da kuke cin mutuncin su, wayannan ne da kuke musu duk abin da kuke yi, Allah ya ce su ne suke tsoron sa. Kuma Allah ya fi kowa sanin wane ne su. Saboda haka Allah ya ce to ku ji tsoron Allah maɗaukin sarki. Saboda haka tsoron Allah shine mafi girman abin da yake cikin addini. Wa ajma anwa'ul ibada, shi haɗa dukkan nau'in ibada. Duk ibadan da za a yi idan babu tsoron Allah a cikinsa, to wannan ibadar banza ce, ba ta da kima. Shi sa duk abin da za ka yi sai dai ka yi don Allah, ka ji tsoron Allah a cikin shi. Allati yajibu ikhlasuha lillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan ibadar da ta kasance wato dole ne mutum ya ikhlasinta, ya zama tsarkakekkiya. Na'am, kalmar al-khawf da kalmar al-khashiya da kalmar irhab duka suna nufin, da kalmar taqwa idan ta zo kowace ita kadai tana ɗaukar ma'anan waɗannan ne. Kamar kalmar al-islam ne da kalmar al-iman, idan kowace ta zo to tana ɗaukan ma'anar ‘yar uwarta. Amma idan suka zo duka a jere a wuri guda, to kowanne kuma tana da matsayinta take ɗauka, take nunawa. Kowanne akwai matsayin da yake nunawa. Shi sa Allah maɗaukin sarki a cikin suratul anbiya da yake yaban annaba yake wahum min khashyatihi mushfiqun, wahum min khashyatihi mushfiqun. Suna jin tsoron Allah maɗaukin sarki, suna tausayawa kansu. Idan suka yi ibada suna ganin cewa Allah ya karɓi wannan ibadar ko bai karɓe ta ba. Wane ne yake da garanti a cikinmu idan ya yi ibada ya ce na rantse da Allah wannan ibadar Allah ya karɓa? Babu wanda ya isa yi wannan. Sai dai idan mutum ya ibada a ce wannan ibadar ta yi daidai ko a ce ba ta yi daidai ba. Amma an karɓa ko ba karɓa ba, wannan aikin Allah ne. Amma an siffanta maka yadda za ka yi ibada a ce wannan ibadar daidai take, ko kuma a ce wannan ibadar akwai kuskure a cikinta. In kai sallah za a ce sallar ka ta inganta, ko a ce sallar nan bata inganta ba. In mutum ya yi azumi za a ce azumin nan ya inganta, ko a ce azumin nan bai inganta ba. In mutum ya yi aikin haji za a ce aikin hajin nan ya inganta, ya yi aikin haji daidai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Ko kuma a ce wannan aikin haji akwai tasgaro a cikin shi. Amma wani ya zo ya ce maka wannan sallan an karɓa, ko wannan azumin an karɓa, wannan Allah kaɗai yake da wannan yancin. Shi kaɗai ya san wanda ya karɓa, shi kaɗai ya san wanda ya dawo masa da kayan shi. Amma kai a matsayinka na ɗan adam ka iya cewa wannan sahihi ne, wannan kuma ba sahihi ba ne. Wannan abin da aka baka dama kenan. Wannan kenan. Wa qala ta'ala yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron ubangijinsu sama da su. Wannan yake nuna maka Allah madaukakin sarki yana ina kenan? Yakhafuna rabbahum min fawqa. Mun riga mun san fawqa ko? Fawqa ma'anan shi shine ko ina? Eh? Oh, to ashe kenan Allah madaukakin sarki in an ce yana sama, waɗansu sai su dinga kumfan baki, dan me za a ce Allah yana sama? Na ayoyi da dama wanda yake in dai ba wanda Allah madaukakin sarki ya toshe mishi basirar shi ba, ai ga su nan. Amintum man fi sama'i, man fi sama'i ko an yaksiba bikum al-ard. Wannan aka ce man fi sama'i. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa'uhu. Saboda haka Allah madaukin sarki wannan baya buƙatan sai an zauna ana ta bayanai. Qur'ani ya zo da abubuwa da dama wanda yake nunawa cewa Allah madaukin sarki yana fauka saba samawat. In an ce sama, ka ɗauki ka kalli nan gurin, ka kalli rufin nan, ka ce Allah yana saman rumfa. A ai al'arshi tana saman sama ne. Kuma da aka tashi aka yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina aka tafi da shi ne? Ko da ƙasa? To Allah yana ko ina. A je da shi ko ina mana, ba yana maka ba. Amma me yasa aka tafi da shi? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Daga can kuma hadisi ya tabbatar aka yi mi'raji da shi. Kuma kowa yadda sallar nan da aka karɓo mana daga fauka saba samawat Annabi sallallahu alaihi ya karɓo ta. To saboda haka Allah maɗaukin sai ya gaya mana. Sannan Allah maɗaukin sarki yake cewa fa iyaya farhabun, fa iyaya farhabun. Kenan wannan kalmar farhabun tana daidai da kalmar fakhshawni, tana daidai da kalmar yakhafuna rabbahum. Sannan Allah ya ce fala takhshawun nasa wakhshawni, kada ku ji tsoron mutane, ku ji tsorona. So idan mutum tauhidi ya ratsa shi, kowaye a duniya yana kallon shi ne sama-sama in dai aka haɗa shi da Allah maɗaukin sarki. So bai tsoron kowa sai Allah maɗaukin sarki. Malamai suka ce ayoyi irin wannan suna nan da yawa, amma alkhawfu min haisu huwa ala salasata aqsamin. Shi tsoro a karan kanshi ya kasu kashi uku. Idan mutum bai bambance ba tsakanin zare da abawa, to sai ya zo ya dinga cakuɗa wannan da wancan, sai ya zama in ya samu wanda yake mutum gailo ne sai ya bugi hankalinsa. Amma wanda ya san haƙiƙanin abin da ake magana a kai, to shi kenan. Kamar bid'a ne, idan aka ce bid'a, idan mutum bai san menene ake nufi da bid'a ba, sai wani ya zo ya daki hankalinka, sai ya ce maka ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa babbar riga ba, sa babbar riga bid'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci tuwo ba, cin tuwo bid'a ne. Ko ya ce bai ci sakwara ba, sakwara bid'a ce. To kaga wannan yana dukan hankalin mutane kenan. Ana magana ne akan abin da ya kasance, ai wannan cewa Allah ya yi wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah ya halitta muku duk wani abin da ke bayan ƙasa duka naku ne, sai abin da aka zo aka yi istisna'in shi. Amma ana magana ne akan abin da aka yi shi aka ce wannan addini ne, idan an yi shi ana neman lada. To wannan ba dama ka yi shi sai in Allah maɗaukin sarki ya ce ka yi shi, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi shi. To kaga idan ka yi wannan, to sai ka ce to wannan idan mutum ya ƙirƙiro wani abu wanda Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba, ko wannan abin yana neman lada a wajen Allah a kan shi, to wannan shine sai a ce bid'a ne. Amma dan ka sa riga ko ka sa takalmi ko ka shiga jirgin sama ko a sa makirfon a masallaci, dama wa ya ce maka sa makirfon addini ne? Akwai wani wanda ya ce sa makirfon a masallaci addini ne? Ba wanda ya taɓa haka. Wannan wasila ne na isar da sako, shikenan kawai. Shikenan idan aka sa aka isar da saƙon, wanda ya kawo ya saka aka jiyar da wanda bai ji ba, shine yake da lada, yayi domin shi ya addini. Amma asalin lasfika da makirfon ba addini ba ne. Kamar yadda za ka ga cewa mutum ya hau abin hawa, mota ko jirgin sama, ai Annabi bai hau mota ba, bai hau jirgin sama don lokacin shi babu. Amma ana hawa mai raƙumi, ana hawa doki. So kaga idan mutum ya hau mota ya kwatanta ta da raƙumi, ya yi sallar nafila a cikin mota bayan ya fuskanci alƙibla ta juya duk inda ta juya da shi, kaga ya yi. Saboda me? Saboda Annabi sun salma ya hau abin hawa ya kuma yi irin wannan. So wannan shine ake magana, shine malam zai bayyana mana cewa wannan alkhawf din ya kasu kashi uku. Na farko, khawfu sirri, akwai tsoro na cikin zuciya, a ɓoye mutum yake yin shi. Wannan shi yafi kowanne haɗari, kuma wannan yana kai ga mutum wutar jahannama, Allah kiyashe mu. Wa huwa an yakhafa min ghairi Allah, shine mutum ya ji tsoron wani Allah, min wasanin, na daga gunki, au dagut, ko kuma daguti, aw yusibuhu an yusibahu bima yakrahu. Yana tsoron wannan abin zai iya sa masa wani abin da baya so. Kamar mutum yana tsoron boka, kar boka ya masa wani abu, ko yana tsoron aljani, kar aljani ya masa wani abu. Aljani ba abin da zai iya maka, boka ba abin da zai iya maka. Ko yana tsoron wani mutum a cikin kabari. Wa to mutumin da ya mutu, kuna gani dai yanzu yanzu nan muka yi sallah ko? Muka yi sallah ga wani bawan Allah. Wannan bawan Allah da ya mutu, shi wa kan shi wanka ne? Ina ce yana kwance ya zo muka zo sallah. Ɗaukar shi aka yi, aka kai shi ina? Aka kai shi makabararsa, aka kai shi kushewarsa, aka ajiye shi.
Sashin ma da aka yi haka ake ce ku sa shi ku yi ba ko motsi ba yi. To ya ka zo kana tsoron shi kuma zai maka wani abu? Eh? Matarka ta mutu ka ce ba ka iya kwanciya a ɗakin ba, wai za ta ja ka. Ita ma mata ta yi shekara da shekaru da mijinta ya mutu, ta ce ba ta kwanta da shi ba. Bayan ma an kai shi kabarin, sai a ba ta ɗan wata wuƙa da wata gora da shauransu, ta dinga zuwa tana watsa tana yin wai kar kurwar shi ta dawo. Ke da ke kuka ya mutu, in ya dawo ba ya kin huta ba? Me kwan ki zauna ki ta kaba ki abin nan sai ya dawo, mijinki ya dawo kenan a ci gaba da zama. Amma wallahi da yanzu mijinta zai mutu ko ga shi doguwar suma a ce an sa shi alkafan ya ɗan sallah, sai gashi kuma da ya je sai ya ji sanyin wurin sai ya farfado, ya ture abin ya taso da likafanin, ya buɗe fuskar shi, ya yaye kafar shi yana tahowa, Allah ya ba shi lafiya. Da ya zo mutanen anguwan ma tukunna, mutanen anguwan ma tukunna ba su tsaya ba, gudu za a yi ta yi, ko ba ka ba ne? In ya shigo gidan kuma fa matar ta gani shi wane ne, ai ita ma gudu za ta yi. So a lokacin kuma an gudu, kaga maganar soyayya ta zama ƙarya kenan. Ai kamata ita na ga cewa Allahu akbar, ta zo ta rungumi kayanta ta ce zo mu shiga a cire likafani a sa maka kayanka. Amma ina? To wannan tsoro na irin waɗannan abubuwa haramun ne, kama ƙala ta'ala an qaumu Hud, kamar yadda Allah ya faɗa ga mutanen Annabi Hud alayhi salam, innahum qalu lahu, suka ce da shi, inna qula illa atraka ba'du alihatina bisu. Abinda muke gani kawai kana cusa maganganu, kana ɓatan wato allolinmu, kuma muna tsoron abin da zai biyo baya. Wayannan allolin idan suka yi fushi to matsala ta faru. Haka ne waɗanda suke bautan shehuna su abin da suke cewa kenan. Duk bala'in da yake faruwa a duniya saboda ana bautan, ana saba wa shehuna ne. Shehunnai an ɓata musu, don haka bala'i zai faru. Wannan kuskure ne. Ya kamata mu yi amfani da hankalinmu mana. Idan shehi yana da amfani, zai iya hana komai, zai iya kawo masifa ko zai iya kawo da masifa. Wace irin masifa ne ba mu shiga a Najeriya? Eh? Masifan Boko Haram bata ishe mu ba? To ba mu da su ne? To su je su ana su mana. Ga bandin nan, za ka samu shehunai da dama za su je Sokoto, wallahi ba su iya tafiya ba. Sai sun je sun shiga jirgi sun je Abuja, sun hau jirgi zuwa Sokoto. Ko kuma yanzu da yake akwai jirgi daga Kano zuwa Sokoto, sai mutum ya je ya hau jirgi, ya tafi a je a mota mana. Amma za ka ji ana ta faɗan abubuwa. Ya kamata mutane su yi amfani da kwakwalwarsu. An baka hankali ne don kai amfani da shi. Yanzu mutum ya mutu, ka zo kana ta bauta, kana ta ce mishi ya maka kaza, ya maka kaza, shi fa bai iya yin komai wa kanshi ba. To shine Allah madaukin sarki ya bayyana mana akan wayannan mutane. Qala inni ushhidullah. Annabi Hud ya ce to ku tabbatar ina shaidawa Allah, washhadu kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikun. Ni na barrantu da abin da kuke shirka da shi. Kenan wayannan gumaka shirka ne, min dunihi kuma bayan Allah, fakiduni, in za ku iya ku je ku yi duk makircin da za ku iya yi jami'an dukkan ku, summa la tunzirun, kar ma ku saurara. Duk wani abin da mutum kaga ƙarshen tauhidi kenan. Wato ya san ba abin da ya isa ya same shi sai abin da Allah ya rubuta. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Haka ba wani abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Sai ne hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake wa Abdullahi ibn Abbas ko yake ce mishi, ya gulam, ya kai wannan yaro, yana gaya masa. Kaga lokacin shi Abdullahi ibn Abbas yana yaro matashi, ko balaga bai yi ba. Ai arifullah ya arifuka, ka san Allah, Allah zai san ka. Ƙarshe dai hadisin yana ce me? Wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Duk al'umman duniya su haɗu su ce za su amfanar da kai, wallahi ba wanda ya sai amfanar da kai sai abin da Allah ya rubuta maka za ka amfana da shi. Law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Duk duniya su haɗu su ce za su amfana da kai da wani abu, ba wani wanda ya sai amfana da kai da komai, ai ya cutar da kai da komai sai abin da Allah ya rubuta cewa zai same ka.
Duk muna karanta wannan hadisi, rufi'atul aqlam wa jaffatus suhuf. An yi rubutu turan gini, an gama, an yi zane na tukwane, an je an kona tukunyar ta bushe, wani kuma abu zai faru? Ba abin da za a iya yi. Wa jaffatus suhuf, littafi ya riga ya bushe. Duk wanda aka haife shi an riga an rubuta mishi abubuwa guda huɗu: bi kadri rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. An gama. So me kake tsoro? Ba abin da kake tsoro illa wahami. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta zai same ka. Kuma ba wani alkhairi da zaka samu sai abin da Allah ya rubuta cewa zaka samu wannan alkhairin. So idan mutum yana da wannan imanin ya shiga cikin zuciyar shi, zai ji tsoron talauci? Ba zai ji tsoron talauci ba. In ya ga abu ya kubuce mishi, to ya san cewa dama can wannan abun ba a rubuto don ya same shi ba. Yanzu ina zaune a nan, wannan fankan tana kan mutum, ni kuma ina nan, ai kaga ba ta kaina. Amma in Allah ya rubuta cewa za ta zo ta ji min ciwo, har kawai sai ga wani abu ya faɗi, sai in tashi in je wurin zan ɗauka, sai ta yanko ta faɗo min aka. Haka kuma wanda yake kan abun zai faɗo, dab da zai faɗo Allah bai rubuta cewa zai same shi ba, sai me? Sab sai ya tashi, yana tashi sai abin ya faɗo, saboda Allah bai rubuta wannan abin zai same shi ba. To haka ma a rayuwar da muke, kana neman aure, an gama komai, yarinyar ta yarda da kai, kai ma ka yarda da ita, iyayenka sun yarda, iyayenta ta yarda, sun yarda, an gama komai, an yi baiko, an yi baiko, an sa ranar ɗaurin aure. Kawai aka zo ɗaurin aure ka ji an ɗaura ba da kai ba. A eh wani mai kuɗi ya zo ya saboda faɗi, ya ba da kuɗi an bashi. Yanzu wane ne mai laifi a ciki? Iyayen ne ko ita yarinyar ko mai kuɗin? Eh, dukan sun yi laifi. Amma idan tauhidin ya shigo fa, ya ce wannan matar dama an ce matar mutum, to sai ka ga wannan ba kabarin ka bace, sai ka ce a wannan dama can tun asali ba a rubuto min cewa zan aure ta ba, sai ka haƙuri. To wannan shi ne tauhidi. Amma ya ka gama zage-zage duk, ka zagi iyayen, ka zagi wannan, ka zagi ita, kai ga yaron, ai kuɗi ta gani, ai kaza da kaza, matsala kenan. So muna da aiki. Tauhidi ba wasa ba, wallahi ba wasa ba ne. Ba wai ba ana maganan dan mutum yana magana da baki shikenan ba fa. Ni ma haka sai abin ya zo same ni, ga na ce ai wane ne, wane ne zo ya aure min matata, da ni za a ba, amma kaga da ya zo ya yi makarkashi, yayi kaza yayi kaza, shi ya kau da shi. Amma da farko aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan sai Allah ya musanya maka da abin da yake mafi alkhairi. Wataƙila ita wannan matar ba alkhairi bace gare ka, alkhairin tana zuwa daga baya. Amma ta wajen wannan 'yan siyasa, mutum ya gama komai sai wani ya yi maguɗi, maguɗi ya je yi shi da maguɗi, kuma aka ƙwace zaɓen aka bashi. Amma wane ne ya ba da ikon, ya ba da mulkin? Allah ne. Ai an san ana maguɗin. Shi da ma tsarin da aka yi shine in yayi wannan maguɗin zai karɓi mulkin, kai kuma baka yi wannan maguɗin ba, ba za ka karɓa ba. To sai ka ce Allah ne bai ba da mulkin ba, domin inda Allah ya ba da mulkin sai ya gama maguɗin yayi komai, sai Allah kuma ya baka bayan da zai yi. Ba ku ga wani ba? An gama bikin, an yi zaɓen, an yi komai, ya gama, kafin a rantsar da shi ya mutu. Na ce ya mutu, wa aka ba? Mataimakin shi. Ai kaga haka aka yi, saboda Allah bai kaddarta shi wancan din zai mulkin ba, da mataimakin shi ne zai yi. A nan sai mu mai da abin ga Allah. Duk abin da za ka yi, ka mai da shi zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yana cewa wa yukhawifunaka billadina min dunihi, suna baka tsoron abin da yake koma bayan Allah maɗaukin sarki. No, kar wani ya baka tsoro. In dai abu ya shafi Ubangiji, to zuciyarka ta bushe, kar ka tsoraci komai. Wallahi ai muna gani yanzu za ka tafi Birnin Gwari lokacin da ake kame mutane. Ya kake samun nutsuwa a zuciyarka idan aka baka sojoji guda 10, kowanne da AK-40 nawa? 47 ne ko? To dama ka kuka sani Fulani sun san AK-47. Sai ka kana tafiya kana fargaba a ce ga wasu a gabanka da mota da Hilux, ga wasu kuma a bayanka da Hilux, kai an sa ka a tsakiya, kana jin tsoron wani abu? Saboda Allah fa baka tsoron komai. Amma yanzu aka ce ka karanta ayatul kursi, ka karanta kaza, karanta, ka tafi, Allah yana kare ka. Yaya? Sai ga mutum gaban shi yana pat pat pat. Ka yadda mutum zai kare ka, amma baka yadda Allah zai kare ka ba. Kaga akwai raunin imani a nan. Amma wallahi wanda imanin shi ya cika yana karanta zai tafi gaban shi ba abin da zai same shi, saboda mala'iku ne suke tafi suke kare shi. Allah zai turo mala'iku su kare shi saboda ya yi addu'o'in da ya kamata. Amma za ka yi addu'an kana da imanin Allah ne yake ba da daman, amma kuma ba za ka iya barin tsoron yana nan a cikin zuciyarka. Saboda haka wa hadha huwa alwaqi, wannan shine abin da yake faruwa min ibadil qubur, min ubadil qubur, ga wanda suke bauta kaburbura, wani hawa da makamantansa, min al-awsan, da masu bautan gumaka. Yakhafuna, suna jin tsoro, wa yukhawifuna biha, kuma suna ba da tsoro da ita. Ahalut tauhid, suna ba wa masu tauhidi tsoro. Idza ankaru ibadataha, idan suka ce ba za a bauta wa wali ba, ba za a bauta wa wancan ba, ba za a bauta, sai su dinga ba da tsoro. Ai duk wannan farin da ake yi, duk wannan kaza da ake yi, wayannan masu zagin waliyan su ne suka jawo. Kai kana saba wa Allah kullum amma baka jawo ba. Allah ya ce kar ka sha giya ka sha, kar ka yi zina ka yi, kar ka ci haramun ka ci, kar ka ci riba ka ci, kai kaza, amma duk baka wannan bai zai kawo Allah ya kawo masifa ba, sai wani abu daban wanda Allah madaukin sarki bai sanya shi ba. To muna da buƙatuwar sai mun sake jaddada tauhidi a cikin zukatanmu. Wannan shine. Idan suka masu inkari na ibadan abin da yake Allah bai ce a bauta masa ba, wa amaru bi ikhlasi, suka yi umarni cewa in za ka yi abu kai don Allah, kada kai komai. Bi ikhlasil ibada, ka bauta Allah da ikhlasi don Allah za ka yi. Wa hadha yunafi tauhid, wannan abin da suke yi yana kore tauhidi. Don haka idan mutum ya tsaya akan tauhidi, Allah maɗaukin sarki sai ya taimake shi. Tsoro na biyu, an yatrukal insanu ma yajibu alaihi khawfan min ba'din nas, shine mutum ya bar wani abin da yake wajibi akan shi don yana tsoron maganganun mutane ko kuma abin da mutane za su yi ko su cutar da shi. Fa hadha muharramun, wannan haramun ne. Wa huwa naw'un min ash-shirk, shi ma wani ɓangare ne na hada Allah da wani billahi almunafi li kamali tauhid, wannan yana kauce, yana kore cikan tauhidin mutum. Wa hadha huwa sababu nuzul hadhihi al-aya, wannan shine dalilin saukan wannan aya, kama qala ta'ala, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, waɗanda mutane suka zo suka ce musu, ba fa mutane ba ne, mutum ɗaya ne aka turo, amma Qur'ani yana ba da kisan, ya ce waɗanda waɗansu mutane suka zo suka ce musu, innan nasa, mutanen nan fa sun kasance tabbas qad jama'u lakum, sun haɗu sun yi ganganko, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fa zadahum imana, sai ƙara musu imani, wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace Ubangijinmu ya ishe mu, kuma shine madalla da wanda muka jibinta al'amarin mu zuwa gare shi. In dai kace hasbunallahu wa ni'mal wakil, to ka bar wa Allah komai. Duk inda zaka yi, mutum ya maka, mutum ya cuce ka, ce da shi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana da ƙarfi, ya hana ka komai, to ya je Allah ya fi shi ƙarfi. Allah maɗaukin sarki zai dawo maka da kayanka. Saboda haka wannan abin da ake so mutum ya riƙe kenan. Ku duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, lokacin da Namarudu ya kama shi zai jefa shi a wuta, ya ɗaure hannayensa, ya ɗaure sawayen shi, an sa shi a majajjewa. Mala'iku suka zo, mala'ikan ruwa ya zo, na dutse ya zo, kowanne yana neman ka bani dama in cece ka. Don sun gaya wa Allah maɗaukin sarki, ga bawanka shi kaɗai ke bauta maka a bayan ƙasa, yau gashi za a halakar da shi, ya Ubangiji ka ba mu dama mu je mu cece shi. Allah ya ce ku je.
Idan ya ba ku dama ku cece shi. Annabi Ibrahim kana umma. Duk inda za a yi Allah zai ba da labari akan shi, sai cewa ma kana minal mushriki. Inda mu ne aka mana wannan yaban haka, ai shikenan. Da sai mu dinga tashi da fuka-fukai ko? Duk inda Allah ya ambaci Annabi Ibrahim sai ya yabe shi. Amma da suka zo mai suka ce? Abin da yake ce musu, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Dan da suka zo, ka ba mu dama, ya ce a wa ya aiko ni? Allah ne ya aiko ka. Wa ya ba shi wannan kafirin dama ya daure ni? Allah ne. Wa yake da ikon wutan? Allah ne. To ku ƙyale da ubangijin mana, shi ya san yadda zai yi da ni ai. Don haka aka sa shi a majajjewa aka jefa shi. Yana tafiya kafin ya shiga wutan Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan babu mamaki ba ne. Kwanan nan wuta ta kama a Los Angeles, kun ganta ko? Wanda suka gani, kun ga tsuntsun da suke kunna wuta da bakin su? Tsuntsaye da suke kunna wuta da bakin su. Yana cikin tsuntsaye guda bakwai da manzon Allah ya ce a kashe su in an gansu. To wannan tsuntsun sai ya shiga cikin wuta ya ɗauko abu ya fito ya tafi abin shi. Wuta ba ta kona shi. To Allah maɗaukin sarki shine wanda yake me? Shine wanda yake ka ci abinci. Cin abincinka umarni aka maka, amma shin cin abincin shi ke saka ƙoshi? Ba ran da ka taɓa jin kishin ruwa ka sha ruwan, ga cikinka ya cika, ba ka san shan ruwan, cikin ba inda ruwan zai shiga, amma kuma kana jin kishi a bakinka. Wani bai taɓa samun haka ba? Yana faruwa. Ashe abincin daban, abin da zai saka ƙoshi kuma daban. Ashe kishin daban, ruwan kuma daban. Saboda haka albarka, mutum ya nemi arziki, neman arziki daban, albarkar da ke cikin arzikin kuma daban. Saboda haka sai mutum ya koma ga Allah maɗaukin sarki. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai koma da ni'ima na Ubangiji, wa fadlin lam yamsasum su. Kaga an ce musu sun kakkarye, sun ji ciwo, an sassare su, amma an ce su taho, sun kuma yadda sun fito sun taho din. Aka zo aka ba su tsoro, suka ce a hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da aka koma wancan aka ce musu mutanen nan fa sun ce su ba su koma ba, suna tahowa. Ƙarshe wa'yancan ɗin me suka yi? Sai suka zubar da shaurarrakin kayan su. Ka san idan yaro yana gudu wani na so ya kama shi, duk abin da ke hannun shi me yake yi? Hatta hulansa sai ya cire me? Sai ya cire yar, ya cire takalminsa, don duk sun mishi nauyi. To su ma haka suka bar abubuwan, musulmai suka zo suka sake kwasan ganima. Ba a yi yaƙin buga shi an kwashi ganima. Kaga wannan shine wanda ya yarda da Allah, Allah madaukin sarki yana tare da shi. Don haka ba wani abu da ya same su, wattaba ridwanillah, domin sun bi yardar Allah, umarnin Allah. Wallahu zu fadlin azim, Allah shine mafi girman falala mai girma. Shine Allah ya ce innama zalikum shaytan, wa'annan fa ba kowa ba ne, shaytan ne, yukhawwifu awliya'a. Anan ya za a yi dan kalakato ya zai fassara wannan yukhawwifu awliya'a? Shaytan yana bawa waliyan shi tsoro? A'a, kaga dole ka koma fasarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan alqur'ani an saukar da shi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam li yubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin ya bayyana mutane abin da aka saukar musu. To a nan shine dole sai kaga cewa sai an kaddaro wani abu, yukhawwifukum, domin ya ba ku tsoro, auliya, yana ba ku tsoro ga waliyansa. Da haka aka samu mai bin boka, idan ya ga wanda ya ba bin boka sai ya ba shi tsoro da bokan. A wannan bokan fa in yi maka aiki kamar yankan reza ne, kaza da kaza. Allah ya kiyashe mu. Wala takhafuhum, Allah ya ce kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ni za ku ji tsoro, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Ya zo cikin hadisi, inna Allah yaqulu lil abdi yawmal qiyamah, Allah zai ce wa bawa ranar tashin alkiyama, ma mana'aka iz ra'aital munkar Allah tugayyirahu. Me yana ka kana ganin ana barna, kana ganin ana shan giya ka hana, kana ganin ana zina ka ƙi ka hana, kana ganin ana kaza ka ƙi ka hana, me ya hana ka? Kuma kana da ikon da zaka iya hanawa. Wa yaqulu rabbi khashitun nas, ai ina jin tsoron maganar mutane ne. Duk komai ya gurɓace yanzu. Idan mutum ya zama mai gaskiya, Sai an zo an makala a nuna cewa shi ba mai gaskiya ba ne, shi macuci ne, maha'inci ne. Wannan haka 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 duniyar ta kasance. Fa yaqulu iyaya kuntu ahqqu, iyaya kunta ahqqu an taksha. Sai Allah ya ce ni kadai ya ci cancanta ka ji tsoro, ba tsoron mutane ba. Naga Farfesa Abdullah Pakistan, shugaban hukumar alhazai na ƙasa, yana wani bayani. Allah tausayin shi ya kama ni. Yana bayani, mun je mun rage wa mutane kuɗin gida, mun rage musu, an rage musu kuɗin menene, kuɗin mota, an rage musu kuɗin abinci, an rage musu kuɗin zama a tanti, an rage musu, yanzu an samu sauƙi. Da za kai miliyan 10 kaza, yanzu ya dawo miliyan 8 da ɗan kaɗan. Amma saboda mutane na ƙi yadda in ba da haɗin kai a yi cuwa-cuwa, a rubuta petition a kan shi, ana ta surutai a kan shi, baya ba da haɗin kai, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Dama bai kamata ma ya ji haushin wannan ba, tun da ya karɓi wannan kujerar, kamata ya yi ya san cewa haka zai faru. Ko dai ka yadda a yi cuta, a yi cuwa-cuwa da kai, ka je kuma abu ya lalace kai za a zuwa faɗa, ko kuma ka ƙi yadda ka shiga uku ta ko ina. So idan ka yadda aka yi da kai, za ka samu matsala. Wannan fa na ƙasa ne gaba ɗaya, kowa yana da interest a ciki, tun da kan shugaban ƙasa zuwa mataimakin shugaban ƙasa zuwa gwamnoni na jihohi zuwa 'yan majalisu zuwa ba wanda bai da interest a ciki, zuwa masu kamfanonin jirgin sama, zuwa masu yin abinci, kowa yana da interest a ciki. Ba inda ake cuta irin wannan wurin. Kuma wanda ya je ya ce zai gyara, wallahi ba zai iya ba. Sai dai Allah kawai ya kawo, in ya zama cewa dukkan su aka zaɓi mutane, amma dan an ɗauko ka kai kaɗai mutum ɗaya an saka ka, wallahi ba abin da za ka iya yi. Wannan na ƙasa ne. An taɓa ba ni riƙo na jihar Plateau kawai, na jihar Plateau akan hadaya, akan hadaya na ga cewa lallai mutane wuta za su wuce kawai in ba Allah ya taimake su ba. Hadaya ba, mutum da ya je ya yi tamattu'i zai hadaya, amma an karɓi kuɗin alhazai sama da 3,000, 2,500, 3,000, an ce za a je a musu. Da ni da wani dattijo yana nan yanzu ya tsufa sosai, ba ma ya iya fita. Muka je, shi aka ce shi ne ciyaman na hadaya, ni ne mataimakin shi. Muka je larabawan muka je suka shirya mana wani irin abinci na fitan hankali. Dattijan ne ya ce min, kaga abin da ake yi ko? An shirya abinci za a yaudare mu, kar ka yadda ka ci wannan abincin. Na ce to. Muka tafi, muka zo bayan an gama komai. Wannan ina gaya muku a 2013 abin ya faru. Ina nan kasu aka turo takarda cewa eh an zaɓe ni, ni zan zo in yi, zan jagoranci wannan. To wannan a ɓangaren wannan ne aka ce to kuma in zama mataimakin ciyaman na wannan. Muka je aka nuna min raguna, muka ce sai an kai mu inda ragunan suka ce wurin yana da nisa, yana da wahala, ba za mu iya zuwa ba. Muka ce muka bar Najeriya muka taho? Mun bar Najeriya muka taho, da nan da Najeriya ina yafi nisa? A jirgi ma sai kai awa 4:30 kana tafiya. Aka je aka ɗebe mu, aka kai mu, aka nuna mana tumaki. Mun tafi da yaro da fenti, muka ce duk inda ka nuna mana je ka fesa ka rubuta Plateau Plateau. Ai suka yadda, suka ce ba su yadda ba. Saboda me? Saboda wani ma za a zuwa nuna musu wa'annan, wani wata jihar ma za a zuwa nuna musu wa'annan. Wannan fa aikin Allah ne abin da ake yi. To mutumin da yake wa Allah kwange, kai ne kake ganin cewa zai maka abin kirki? Ai babu wani masifa irin wannan wurin. Akwai wani malami yana koyarwa a jami'ar Jos, ana kiran shi Hassan Ibrahim. Lokacin da aka zo aka bashi, shine ya zama zonal coordinator na nan Kaduna da shauransu. Abin da ya faru kenan. Ya ce walla an bashi kujera, kyautan kujera, kujera 100. Ya ce ba zai karɓa ba. Ni na sani ya je biya uwarsa kuɗi a wannan shekarar da yake chief coordinator ɗin. Aka zo aka zuba mutane a Jidda. An zuba mutane a Jidda, kwana sai su kwana, sai mutane su kwana 10 a Jidda.
Abinci ya ƙare, ba komai. Kai ƙarshe sai wanda suka sani sun sani, idan aka bi 'yan Najeriya kai su can jeji, aka ajiye su a wani wuri, ba sa shiga cikin jama'a. Bawan Allah nan ya zo ya ce ya je ya yi negotiating da jirgin Saudiya, ya ce duk a kwashe alhazan nan, ya ce kuma zai rubuta report a kai wannan kamfanin jiragen saman ba za a sake ba su ba. Wani ya zo ya ce to ba sai ya samu kwakwalwar da zai rubuta report ɗin ba. To har yanzu mutumin nan duk abin da aka yana sauka a nan Kaduna ya manta da komai, har yanzu sai maka alwala sau 10. In ka tambaye shi dai ka tambaye shi abin da yake kafin ya faru wannan abin, an ji an yi tsafi. Har yau kuma yana nan da ran shi, kuma har yau baya iya tuna komai. In dai abu yanzu ne to ya manta da shi kenan. Wayannan mutanen su ne zaka ce zaka je ka gyara su. Saboda haka mu taya wannan bawan Allah kawai da addu'a. Kuma ya ce shi ko yanzu aka sauke shi burin shi ya cika, ya dai rage barna. Haka ne. To waɗanda suke aikin gwamnati sun san irin wannan, sun san matsalolin da ake fuskanta. Irin mu yadda ba za a je a ce mana ku ba da cin hanci ko ku ba da kaza ba. Wallahi in ka je neman abu an dinga maka haka haka kenan. In ka bayar ba za a karɓa ba. In za mu zo mu faɗa, za mu gaya mutane ga shi wuri kaza ana kaza ana kaza, to ba sai an baka ba. To mu ji tsoron Allah. So wannan za mu tsaya a nan akan wannan na biyu ɗin, za mu tashi akan na uku ko shine tsoro na ɗabi'a, akan shi za mu tashi. Akwai tsoro na ɗabi'a. Mun yi magana akan tsoro na sirri wanda yake a ɓoye ne, munafukai su suke yi. A zahiri suna tare da ku, a baɗini suna tare da wa'ancan. Mun yi magana akan tsoro na shirka, wanda shine mutum yake tantagariyar mushriki, yana tsoron abu, Allah ya ce ayi kaza, ya ce gunkin shi ya ce ayi kaza, ko kuma in yayi kaza kaza zai same shi. To wannan kenan. To sai kuma tsoron ɗabi'a wanda za mu zo kan shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada akan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah. Amin ya rabbal alamin.